Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na 6. Da yake yanayin zafi ne, gashi an saka wa miyar hannu, kuma tana rufe a cikin kula. Kafin safiya ta fara bugawa. Shi kuwa Hamza da safe yana fita sai siyo sun gume man biredinsa ya shiga ɗaki. Na ya ɗauko miya zai fara dangwala ya ci. Kawai yana buɗe miya sai ya ji wani gum ya daki hancinsa. Shi ba abin ya fita da ita ya ce su ɗumama masa ba. Haka da ya daure ya fara dangwala miyar da biredin. Yana kaiwa bakinsa ya ji wani uban gishiri da tsami. Gabansa ya bada wani irin sauti ga mamaki da ya kama yi. Shi ya gaje sam bai ji wani alamar gishiri a cikin miyar ba, amma ga shi kamar zai tsinka masa harshe. Ransa ya ɓaci sosai. Da ya ga ƙiri-ƙiri zai asara 10,000 sa sai ya nufi tsince naman ko ɗaure su ne ya ci. Ya laluba ya ji amma babu ko alamar nama a ciki. Mamaki ya kama shi don kuwa jiya ya ga nama da yawa a cikin miyar kuma guda uku kawai ya ci. A iya tunaninsa ya rasa me ya faru. Kansa ya kulle. Haka da ya rufe miyar nan ya wanka ya sha koko da biredi. Ya tafi kasuwa har ransa babu daɗi. Kafin dare miya ta gama kumbura a kula saboda zafi. Da ma san ba za ta yiwu ba, don haka da dare da aka masa abinci bai bi ta kan miyar ba. Sahura ce da girki. Kuma abin da ya bashi mamaki da ya shigo sai ganta ita da yara suna cin doya da miya. Amma yanzu da ya buɗe kula sai ga shinkafa da mai da yaji kowa ke babu. Ya ɓata yana kallon abincin, ba doya na gani yanzu a tsakar gida ba? Ta ce, ita ce, ya ita muka sha'awa ni da yara. Ya ce, zubo min nima. Ta ce, sauran ta kenan na zuba wa yara, dama ta rana na yi ta, kuma ka san ba za ta kai dare ba. Ya haɗe rai sosai ya ce, kenan yanzu a gidana da ranar Juma'a ne kawai zan dinga cin jami'a? Ko albarka ya jalab ɗin ma ba zan samu ba? Kullum sai dai a dinga bani fara da mai? So kuke ba su da min illa na daina amsa sunan namiji ko? Saboda ana min baƙin ciki zan yi aure. To ta Allah ba ta ku ba wallahi. Sahura ta ce, yau na ga ikon Allah. Abin da ka kawo ai da shi za a yi amfani. Mutum zai shuka tsakuwa ne sakaran zai girbi tsaba? A'a, kai ma dai da gangan zaka ce ka gaji da cin yaji. Ta karasa maganar da yar dariya. Ya kwala wa Saure kira. Ta shigo ɗakin tana cewa, sannu da zuwa. Yauwa, ɗauki shinkafa na gije saka min miya ko kuma ki zubo min abin da kika dafa. Ta ce, gurasa da miya ne kuma duk mun cinye ta tas. Ya jinjina kai ya ce, duk ku yi son ranku, ɗan lokaci ne. Haka ya ci shinkafan nan don yunwa ba don daɗi ba. Yau bai je zance ba, tsakar dare ya tashi ya wanke miyan nan ya zubar. Ya saka omo ya wanke mata kular ta ya ajiye. A ransa yana Allah ya isa 10,000 sa. Washe gari ya mai mata da kular ta. Ya tambaye shi ko gobe za a ƙare masa? Sai ce a'a ta bar shi. Ai yau matansa gargaɗi sun ba shi haƙuri sun ce za su gyara halinsu. Gidan Sunusi. Kwanaki suna ja haka kayan abincin su na ƙarewa. Ta ga sauran ƙarewarsu sosai, musamman taliya da makaroni, tunda su yake siyarwa baya taɓa shinkafa. Yan saura shinkafa ita ma kuma kaɗan. Babu mai babu magi. Gara kayan miya duk sati yana kawowa mai yawa. Taimakon da Allah ya mata shine kasuwar ɗinkin ta farfaɗo. Ta samu ɗinkunan ankon bukukunan da ake ta yi. Azumi ya gabato, masu shirin yin aure kafin azumi suna yi. Da kuɗin ɗinkin take samu take yin cefane da sauran abubuwa. Kuma kullum maman Nawal tana kawo mata abinci na rana da na dare. Tana dafawa ne kawai saboda Sunusi. Dai idan da su ne za su ci su ƙoshi da abincin da maman Nawal take kawo musu. Azumi ya rage saura sati 2 maman Nawal ta yi tafiya. Ta tafi garin su ne za su yi biki. Za ta yi sati 1 a can kafin ta dawo. Gashi a ranar shinkafar Sabila ta ƙare tas. Da daddare ta zo ta ce masa, Baba Amal, wannan shinkafa da kake gani da kake ci yanzu ita ce ta ƙarshe, ta ƙare tas. Dama ina ta faɗa maka ta kusa ƙarewa. Akwai dai rabin taliya za ta ishe mu da safe mu karya da ita. Ya ce, to Allah ya hore. Amin. Washe gari suka karya da taliya da zai tafi sai ta ce, to yanzu ya za a yi, me za mu ci da rana? Ya ce, ki ni fa ba ni da shi, ko sisi ban tashi da shi ba. Ta ce, to ya kenan za a yi? Oho. Ya fice wasa, ranta ya ɓaci, amma sai ta danne. Tana ta jira ko zai dawo ko kuma ya mata aike. Ganin yara sun kusa tasowa daga makaranta sai sa ta siyo taliya leda ɗaya ta dafa. Saboda babu kayan miya a gidan sai ta dafa fara. Ta kira shi a waya ta ce, na siyi taliya na dafa, ko za ka siyo mana mai? Tunda akwai barkono sai a ci. Ya ce, to Allah ya sa a samu. Ya katse wayar. Har yara suka dawo shiru bai kawo ba. Da haka sai ta siyo. Dama tana da kuɗin, kawai dai tana son ya siya ɗin ne. Saboda tattalin kuɗinta take yi don tana so ta yi kayan sallah. Tunda shi ba ya musu yake yi ba. Can wajen la'asar ya kira ta a waya. Ya ce, har yanzu ba a samu man ba? An samu, na siya. Ok, ya kashe wayar shi. Ba wani ƙoshi ta daddaren ba, tunda leda ɗaya ce ta rana, amma ka ta ajiye masa tashi. Har da siyan salak ta yanka. Da ya dawo ci ya ƙoshi, ya wanka ya ƙara ficewa zance. Ya juya Karima kuɗin aljihunsa tas.
Da ya dawo wajen 11 take ce masa, "Yanzu da safe me za mu karya da shi? Babu komai fa a gidan nan." Ya tsaki ya ce, "Da Allah Sabila, kar ki samu ciwon kai. Ku kwaɗa na kawai ku cinye mana. Kuma ta babu abin da ku sani sai a baku. Ki mai da ni dan wahala kawai. Kamar wani bawa? Ni ne ta aiki ina bauta akan ku. Komai na samu akan ku yake karewa ke da yaran nan. To na gaji, ba zan kashe kaina ba. Idan ina da shi a ci, idan babu kowa ya sha ruwa ya kwanta. Ni ma ba abin da na ci." Ta yi shiru har ya gama. Da safe ta zari kuɗi ta siyo gawayi, gasara, siga. Sannan ta tsaya a wajen mai ƙosai ta siya fanke. Nan ta dama koko suka sha, ta ajiye masa nasa a jog. Fanken ne dai bata ajiye masa ba saboda kaɗan ta siya. Ko kuma wanda ta ajiye masa ya fi nata. Ba ƙoshi ta yi ba, kawai dai kar a ce ta yi ne bata bashi ba saboda bai bata kuɗi ba. Tunda ai shi ma yana ciyar da su a baya. Yanzu ma dan bashi da shi ne. Ya tashi ya gama abin da zai yi, yana ta ɓata rai kamar wanda aka yi masa wani laifi. Ta janyo kokon ta miƙa masa, ya buɗe ya tsaki ya ce, "Da me kuka sha kokon?" Ta ce, "Fanke ne, ɗan kaɗan ne shi yasa ban ajiye maka ba. Saboda dai an ga bani da kuɗi. Kuɗin ki ai naki ne, kuɗi na kuma na banza na baltimali kowa ya ci. Banda ma talauci da ke har kin isa ki min wulaƙancin da kike min yanzu." Da mamaki ta ce, "Baban Amal, me nake yi maka?" "Dallar rufe min baki, ban sani ba. Kin iya kwantar da kai kamar mage ta so cuta. Ba komai, lokaci ne. Gaba kaɗan zaki sha mamaki." Ya ruƙa yana ta ɓata rai. Ita ko ta tashi ta bar masa ɗakin. A tsakar gida ta zauna, da ya gama ya fito ta ce, "To me za a yi da rana?" Ya kamar bai ji ta ba. Ta ce, "Zan auno fulawa na yi ɗan wake, ka siyo mai da barkono." "Allah ya sa na gani." Ya fice. Ta sake ajiyar zuciya don ta san ba zai siyo ba tunda ya ce haka. Idan ba haka ba, ai da sai bata kuɗin ya ce ta siya. Haka ta rabu da shi yau ma ta zara a kuɗin ta yi. Kamar za ta yi kuka saboda kuɗin nata sun fara yin ƙasa. Tana da buƙatu sosai wanda kuɗin take samu na ɗinkin sun isa su biya mata su. Inda a ce mijinta yana mata komai, da za ta iya yin komai da kanta. Wannan matsala ita ke daƙushe mata da yawa. Sai ga mace tana sana'a tana samun kuɗi daidai gwargwado, amma ka ganta kullum jiya yau. Ba ta iya wa kanta komai. Wasu har su dinga zaginta ko ƙananan maganganu a kanta, a dinga cewa me take yi da kuɗi. To namiji baya ciyar da kai, baya maka komai. Dole kana samu zaka kashe. Ba za ka taɓa cin riba wahalar neman ka ba, balantana wani ya amfana da kai. Ta yi zaton zai dawo da mai, amma sai da ya shigo hannu na dukan cinya. Shi fa ko ai tsaraba nan ta yara baya yi. Ba zai taɓa siya musu ko da biskit ba. Sannan kamar ba yaransa ba, babu wata shakuwa a tsakaninsu. Tana falo tana ɗinki ya dawo. Abincinsa yana nan ɗakin gado. Yana zuwa kuwa kula ya fara buɗewa. Ya ce, "Dama tana da kuɗi ai, kawai baƙin hali ne yasa ba za ta ciyar da ni ba." Sai ta wani noƙi tana jiran wainawa ya zo, na banza kenan. Da kika ji bara ai gashi nan kin fito da kuɗin kin yi. Da yake yunwa yake ji, ko wanka bai yi ba ya zauna ya fara ci. Ya yi rabi Sabila ta shigo ɗakin. "San da zuwa, na ƙarasa aiki ne bana so na saki." "Yauwa, na zira za ka taho da man." Ya yi shiru. "Da ka taho da shi, kaga na rage fulawa, gobe sai a soya wani fulawa, a siyo gasara sai a dama koko ko? To idan bani da shi sata zan yi? Ni yau da na fita haka na dawo ko sisi bani da shi." Ta ce, "Shi kenan." Washe gari ma dai ita ce ta ce fanan tun safe har dare. Aiko cikin sati ɗaya kuɗin hannunta suka ƙare. Da zai fita ta marar ce ta ce, "Baban Amal, wallahi yau kuɗina ba za su isa komai ba, sun ƙare. Dan Allah ko taliya ce ka samo mana." Ya ce, "To Allah ya sa a samu." Haka ta gaji da jiransa. Sai garin kwaki ta siyo da sauran canjinta suka sha. Suka rage wanda za su ci da daddare su sha. Can da la'asar sai gashi ya aiko yaro. Ta karɓi ledar da murnarta tana buɗewa. Me za ta gani? Kawai sai da kayan miya zalla har da green beans da karas da cabbage. Ko a nufinsa me za ta dafa oho. Da yake tana da kakken kuli-kuli sai ta yanka kabejin ta kwaɗo. Suka ci da daddare suka sha garin kwakin nan da ya rage. Shi ma ta zuba masa ta ajiye a kwano. Ya dawo ya wanka ya zauna yana jawo kula. Yana buɗewa sai ya saranda saboda ganin kabeji. A fusace ya kwala mata kira. "Sabila, ke Sabila!" Sai da gabanta ya faɗi, ta taho da sauri tana cewa, "Baban Amal, lafiya?" Ya bal da kular ta bugi kafarta. Fuskarsa kamar bai taɓa murmushi ba, ya ce, "Uban me wannan?" "To ai na ga shi ka kawo." Sai kuwa ya tashi a fusace ya kanta. Ya ɗaga hannu kamar zai mare ta, amma sai ya sauke. Tsoro ya kama ta, ta kare kanta da hannuwanta tana jiran saukar duka. Cikin hargagi ya ce, "Ke dan kaza kazanki ni kike faɗa wa shi ne ya kawo? Ni kike faɗa wa bakar magana? Zan kura kanki a gurin nan wallahi." Ta matsa da baya ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba. To ai babu abincin ne." Ya ce, "Kuma saboda daƙiƙanci shine zaki yanka min kabeji ki saka a kula ne zaton abinci ne ko akuya kika mai da ni?" Ta girgiza masa kai alamar a'a. Hawaye suka sauko mata. Ya kwafa ya ce, Za ki gane kuranki, wallahi na kusa fara saka miki hannu. Idan na lura rainin ki kullum yawa yake yi, rainin ki gaba gaba yake yi, jakar banza jakar wofi. Ya fice daga gidan yana ta zage zage shi kadai. Ita kuwa ta zauna a bakin gado nan ta fara kuka. Har yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba saboda ta tsorata da yanayinsa na yau din. Ta ci kuka ta gode Allah. Aka fara kiran sallar isha'i, Amal ta shigo. Nan ta same ta a ɗakin gadon, ta miƙa mata wayarta. Tana duba sai ta ga Maman Nawal ce. Ta ɗauka tana ƙoƙarin danna damuwarta ta ce, Maman Nawal, na'am, Mama Amal, mun dawo tun yamma fa, ba na jin daɗin jikina ne. Ki ɗan shigo don Allah idan da dama. To gani nan. Ta tashi ta wanke fuskarta, ta rufe gidan ta saka yaran a gaba suka shiga gidan nata. Ta same ta a kwance a kujera, tana kallon idon ta san ta yi kuka. Kuma yanayinta ya kama da marasa lafiya. Sabila ta ƙarasa tana cewa, Subhanallahi, kuma da jinya kika dawo, ya same ki. Ta tashi zaune a hankali, ta yi murmushin yaƙe tana jawo yaran ta ce, Ba ku yi bacci ba? Nawal ta yi bacci da yake ta kwaso gajiyar mota. Sabila ta zauna tana cewa, Santa hanya, ya jikin? Ta share hawaye ta ce, Da sauƙi. Zazzaɓi yake yi ne? Ta girgiza mata kai ta ce, A'a, to menene? Gobe idan na shigo zan faɗa miki. Suka yi shiru na 'yan sakanni kafin ta tashi ta je kicin ta ɗauko mata wata roba babba mai marfi. Ga wannan, a hanya ya siya mana. Kuma ba ci zan yi ba, shi kuma ya tafi ba ma a gidan zai kwana ba. Ki je ku ci. Sabila ta karɓa ta ce, Mun gode, amma me za ki ci? Idan jikin ne ki faɗi abin da ke so sai in shiga kicin ɗin in dafa miki. Ina da kayan miya ma a gida. A'a, cikina babu daɗi, zan sha shayi kawai. To bari mu koma sai da safe, Allah isa waƙe. Amin. Ta rako su har tsakar gida tana cewa, Minal, gobe zan kawo muku tsaraba ku kun ji? Suka ce, To. Sabila tana ƙoƙarin buɗe gida suka ga Sunusi ya dawo, hannunsa ɗauke da leda. Sosai ya sake haɗa fuska ya ce, Daga gidan uban wa kike? Ta fara inda inda cikin tsoro ta ce, A'a, maman Nawal ce ba ta da lafiya na je na duba ta. Hannunta dai rawa yake yi, ta ma kasa buɗe ƙofar. Saboda ita san ba ta son hayaniya, ba ta son faɗa. Yan sai ta gigice ta fara kuka. Ya ce, Tunda ita uwarki ce shi sa kika samu lasisin fita ba sai kin tambaya ba ko? Ta girgiza masa kai ta ce, Ba haka ba ne wallahi, da na ga dai kusa ne, kuma kai ka san muna da kyakkyawar alaƙa da ita. A tsawace ce, Dalla rufe min baki. Ta tura ƙofa suka shiga, idansa akan robar hannunta. Yana son ganin menene a ciki. Da haka shi ma falon ya shiga ya zauna. Ya sa Amal ta ɗauko masa plate ya juya indominsa da ƙwai. Nan ya fara ci. Sabila ta buɗe robar sai ta ga gurasa ce da nama mai yawa. Ta tashi ta ɗauko faranti ta zuba masa, ta je ta ajiye mishi a gabansa. Ta matsa kusa da yaron tana cewa, Ku saka hannu mu ci. Ya ce, Kenan roƙo kika je yi ko? Kin je kin faɗa mata yau kabeji na baki a gida ko? Tun da ƙanwar babar ki ce. Wallahi ba haka ba ne. Kirana ta faɗa min ba ta da lafiya, kuma cewa ta ta ƙoshi sha sa ta ba mu. Ya ja dogon tsaki kafin ya ce, Wallahi Sabila ki kiyaye ni. Ki mugun kiyayata, ki shiga hankalinki fa. Yana gama cin indomin ya ja gurasa ya gama da ita. Ya sha ruwa ya bar mata gidan. Washe gari yaran ba su je makaranta ba saboda babu abinci. Ba ta son tura su makaranta da yunwa, kuma haka ya tsallake ya bar su a gidan. Wajen ƙarfe 10 maman Nawal ta shigo. Ta ci karo da yaran a tsakar gida ta ce, To, me yana ku zuwa makaranta? Sabila ta ce, Hutawa suke yi. Maman Nawal ta ce, Hutu kuma? Ko da kuɗin makarantar ne ba a biya ba? Minal ta ce, Abinci ne ba mu ci ba. Maman Nawal ta kalli Sabila. Ba ta ce komai ba, ta juya za ta fita. Sabila ta ce, Don Allah ki rabu da su Maman Nawal. Ai ba nauyin ki ba ne. Wanda yake da alhakin ciyar da mu ma bai damu da mu ba. Don Allah ki bari. Ta ce, Ni ma ina da hakki. Ko ke ba maƙociyata bace ba, tunda na san halin da ke ciki kuma ina da ikon taimaka, ai ya kamata in taimaka, hakki ne a kaina. Ta koma gida ta haɗo musu shayi, ta haɗo da babban biredi har da bota ta kawo. Nan suka karya, jikinsu da a sanye. Sabila ta ce, Jikin ne? Wa menene damuwarki ne? Ta ce, Jinyar tawa fa ta zuciya ce ba ta gangar jiki ba. Sabila ta ce, Dan Allah menene damuwarki? Ta sauke numfashi ta ce, Tafiyan nan fa da na yi ba biki na je ba, yaji na yi. Saboda ya ƙi ya sake ni. Amma sai gashi yana zuwa biko ko tattaunawa iyayena ba su ba da damar yi ba. Suka ce wai na biyo shi mu tafi. Mama Amal na gaji. Sai ta fara kuka. Sabila ta ce, Dan Allah menene matsalar mijinki? Ai na faɗa miki sirri na ne wannan. Amma tabbas idan na gaji zan yanke hukuncin da ba zai wa kowa daɗi ba. Shi na iyaye tunda suka aurar da kai kamar sun ba da kai kyauta har abada. Kawai sai ka zauna a gidan aure har ka mutu har abada kenan. Wallahi iyayena na tabbata idan za a ba su zaɓi akan aure na ko na mutu ko sai dai su zaɓi rayuwar aure na ba tawa ba.
Kamar ba su suka haife ni ba. Sabila ta ce, to tun da dai ba za ki faɗa min wannan sirrin naki ba, ni haƙuri kawai zan ta baki. Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya. Allah ya sanya miki zuciyarki. Kuma na ba ita mutuwa aure ai ba ta da amfani. An ce fa duk mazan nan haka suke. Idan ma mun fita daga nan ba mu san inda za mu je ba. Shi yasa gara ka haƙura kawai ka zauna. Zawaran da suka gaza haƙuri suka kashe auren na suna nan suna nadama. Wata sai ta shekara 10 tana zawarci, to a gari ya waya. Maman Nawal ta ce, ni fa garan da ina zawarcin. Sabila ta yi murmushin takaici ta ce, faɗa kike yi Amina. Ke dai kawai ki ci gaba da addu'ar neman fita kawai, kuma ki ƙara yin haƙuri. Suka dinga tattaunawa wajen 12 ta tafi gida. Ta nemo mata kayan abinci ta bata da yawa. Dan Allah idan ba ku da abin da za ku ci ki dinga faɗa min. Ku dai baƙin ciki ke min da samun ladan ne. Sabila ta ce, ba haka ba ne, insha Allah zan dinga faɗa miki. Ta tafi ta batta da tunanin inda za ta samu kuɗin gawayin da za ta ɗora girkin. Ta ɗauki waya ta kira shi cikin fargaba. Yana ɗagawa ya ce, ya aka yi? Ta ce, dama maman Nawal ce ta kawo mana kayan abinci har da mai da magi, kuma babu kuɗin gawayi a hannuna. To sai me? Yanzu me kika kira ni ke son na yi? Ina tsaka da kasuwa zan katse in kawo miki kuɗin kenan ko? Ta ce, a'a. Sai ya tsaki kawai ya kashe wayar. Tana ta tunanin mafita. Wajen ƙarfe 1 sai ga ta zo karɓar ɗinki. Ta ware cikon kuɗinta 1,500. Ai kuwa a nan take ta fitar siyo gawayi na 500 ta ɗora girkin. Tana ɗorawa sai ga almajirin maman Nawal nan da kula da abinci. Nan suka ci, ta gama girkin ta a tsanake. Shinkafa da miya ta zuba a kula. Nan kaɗan ma ta yi tunda su sun riga sun ƙoshi. Wajen la'asar ya kira ta a waya, ta ɗauka ya ce, har yanzu ba a samu gawayin ba? An samu. Wata ta kawo min cikon kuɗin ɗinki na sai na siya na 500 har na gama girkin ma. Me kika dafa? Shinkafa da miya ce. Idan da sadaka taho da shi sai a yanka da daddare. Na je siya babu a unguwar. Bai bi ta kan zancen salad ɗin ba ya ce, da me da me ta kawo miki a kayan abincin? Akwai doya? A'a, sai dai dankalin turawa. Ku ɗan dafa ki watsa min akan shinkafar. To, sai bayan magariba ta dafa saboda ɗinki take ta yi. Wata maƙociyar ce ta kawo mata ɗinkin 'yan gidansu na biki, kuma ɗinkin har kala 7, kuma ta bata duka kuɗinta 40,000, saboda tana so a gama nan da kwana 6. Gashi bata gama na hannunta ba. Gobe take son zuwa ta siyo kayan ɗinki ta fara yi. Shi yasa ta duƙufa akan su take ta yi. Da Sunusi ya dawo ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa ya wanka, ya tafi zance hankali kwance. Sai dai yana zuwa Karima ta zo masa da wani batu. Wai bikin ƙawarta za a yi kuma aminiyarta, kuma gobe za a je siyo anko. Ta ce masa ita za ta je, da haka ya bata abin da yake hannunsa. Sunusi ya so su kai cikin ƙosawa da bani baninta ya ce, to nawa ne kuɗin? Ta taɓa baki ta ce, ka san sha'anin biki, ba za ka ƙayyade abin da za a kashe ba. Da haka ba ni iya ƙarfinka kawai, tunda ni ko 100,000 a bikin nan ba isa ta za ta yi ba. Ya jinjina kai ya ce, to amma ko a kiyasi nawa ne zai ishe ki? Kawai ka bani abin da za ka iya. Ya ce, to Allah kai mu gobe sai mu ga yadda za a yi. Amma fa gobe da safe za mu je kasuwar. Ka ga yau ya dace a ce kuɗin sun kwana a hannuna. To kuma Karima ba sai ina da shi ba, kin san dai sha'anin kuɗi yadda yake. Ni wallahi babu ko sisi a jikina. Amma zo gobe idan aka shiga kasuwa insha Allah za a bubbuga za a haɗa miki. Nan take Karima ta haɗe gira. Yana mata kallon soyayya yake cewa, haba dai masoyiyata, ai ba zai gagara ba insha Allah. Amma da irin wannan ki dinga faɗa min da wuri. Ki saki ranki dan Allah. Ta ce, a'a da ka tasu Sunusi, tsakani da Allah ba zan ɓoye maka ba. Ni ba zan iya wannan soyayyar ba. Maza yanzu kuna yi a waje idan aka shiga gidan kuna nokewa ina ga a wajen ma ba kwa yi. Yana ɗan murmushi ya ce, ako ba a ce ba na yi ba, sai dai ko abinka da talaka. Ta taɓa baki ta ce, to ka san da ni yanzu ne kai kaɗai nake kulawa ko? Idan baka min ba waye zai min? Ni ina mamakin mazan da kuke nokewa ba kwa matan ku kuma zawaran ku hidima. Amma kuma sai shegen kishi. Kuna so ku ce mace kar ta kula kowa sai ku. To wallahi ni dai ba zai yiwu ba. Idan da gaske aure na kake son yi Sunusi dole ka dinga yi wa abin da bazawari yake wa bazawararsa. Idan ba haka ba ka ƙara mai. Ya ce, haba dai Karimi, ya da haka? Gaskiya ba na son irin wannan wasan. Ba zancen wasa ba ne ba, ai magana ce ta gaskiya. Biki ba za a yi, akwai abokanan ango suna can, gara ma ka sani, gwara in san inda na ajiye ka, dan ba zai yi a masa gegeduwa ba. Idan wani ya kyalla ido ya gani ya ce aure na zai amincewa zan yi. Sunusi faransa ya ɓaci, kishi ya kama shi, ya ce, kin ga inda kuɗi ne zan samu miki a daren nan, amma ba na son maganganun da ke haka da Allah. Kuma zancen aure ai kin gama tsayar da miji. Ni ba na son dogon rana ne, shi yasa nace sai na gama shiryawa. Bayan sallar da sati ɗaya insha Allah kin zama tawa. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum Sa'a Isa.